Ga mutum yana da ilimi, amma saboda rashin kyan halayyarsa da ɗabi'arsa da rashin tsoron Allahnsa ya sa mutane ma ba su amfanuwa da iliminsa. Ko ya faɗa ma zan su ƙarya yake, ba su ma saurare shi ba. Wani da an kawo karatun shi ma sai ya kashe, ba san ya ji shi. Kai, wannan mu zai gaya wa Allah ba shi ne kaza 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 kaza, ba shi ke kaza kaza ba. Wasu ma su ce ba da shi muke kaza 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 ba, shi zai gaya mana Allah, sai su kashe. Ba su amfana da iliminsa ba, ko da ko yana da ilimin. To ya ce babu abin da yake da muni irin wannan. Wa jahilin akhadha an-nasu bi jahlihi li nazarihim ila ibadati. Abu mai muni mara kyan gani ga jahili saboda yawan ibadarsa mutane su ɗauke shi malami. An su gan shi da rawani da carbi, kullum yana sahun gaba, yana azumi, yana salati, yana istighfari, sai a ɗauka malami ne. Sai ga an ji ana masa tambaya, ana masa fatawa, kuma shi saboda ganganci sai riƙa ba da ansa. Mutane sun ruɗu da yanayinsa, zahirinsa, shi kuma bai ji tsoron Allah ba. Wal qalilu ma'a hadha ma'a al qalil min hadha an jafi al aqibati.